Rayuwar 'ya'yanmu take ɓangaren alaƙar mata da maza. A da na daga cikin salon da uwaye suke bi su, kun san yanzu an waye gari, iyaye mata da yawa sun daina sanar da 'ya'yansu su wane ne. A da idan yarinya da ta taso tana dab da balaga, za ga uwaye sun ƙara matso da ita a kusansu, saboda sun san tana ga tinkarar hatsari. To akwai lokacin da sukan zurfafa sosai domin kare mutuncinta. Za ka sun ce mata in namiji ya taɓe ki to za ki ciki. Ba wai ya sadu da ke ba, in kika yadda ya rungume ki ko ya kama hannunki za ki ciki. Shi yana kana matsa sai ka tana ruga da gudu. Saboda an ba ta wani karatu a da ina ne za ta shiga ta san wannan ba gaskiya ba. Aure ne kawai zai sa ta san wannan. Sai a ce mata da namiji ya taɓa jikinki ciki zaki. Ciki kuma abun kunya ne, musamman a wannan lokacin da wannan a waɗannan shekaru idan yarka ta yi ciki a ƙauye sai dai ka bar gari ko ka daina hito a masallaci. To haka ake ta tsare mutuncinsu. To amma sai ka duba uba ko uwa suna gani wai dan makwabci samari mai shekara 19 sai ya biyo wajen yar shi mai shekara 16 ko 17 ko ita ma 19, sai ya ɗauke ta suke zuwa lakwar ta suke dawo. Haka ne ko babu wannan? A'a, wai muhara da na kasan takwara tare suke zuwa lakwar tare suke dawo. Ko a ce suna da abuta, abokan juna ne. Ko a ce a exercise tare suke, zai zo gidansu ga tabulan gidansu ake exercise ne. Ba maki ba uwaye suna jin kwana, musamman lokacin examen ya kusa ce to in kun gama ku kashe wuta ku rihe gambu, ana Nana ta exercise. Jama'ar musulmai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya nuna namiji da macen da ba muharraman juna ba su nisanci juna, to wallahi in muka saba ma annabi za mu wahala. La yakhluwanna rajulun bi imra'atin illa kana shaytanu thalithahuma. In aka samu kadaita tsakanin namiji da mace to na uku su shine shida. To ka kalli idan an sabko daga lakwar yadda yayan musulmi an sabko daga ikwar, za ga mafi yawa ba damu cewa maza daban ba mata daban, tunda tun a wajen karatu an saba ma Allah an cakuɗa maza da mata. To amma kuma duk da haka sai ga in sun taso kowane da abokiyar shi. Ba maki ma ka gan shi kan titi ya ɗora hannun shi akan kawadarta, suna dai suna tafiya an yi to daga karatu, ko a suna dai kan hanya suna wasa, ya jehe ta ta jehe shi, ya yi gudu ta bi shi, ko ta yi gudu ya bi ta, ya hizgi hijabinta ta hizgi rigar shi. Kaga duk wannan ya ƙara sami banna ta abu. Babu abu ta tsakanin namiji da mace, abu ne wanda yake haramun qat'an a shari'ance,